Wa kazzaba bisidqi idh ja'ahu. Wa yafi zalunci kamar wanda yayi wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata gaskiya a lokacin da ta zo masa? Wa man azlamu man iftara ala Allah kaziban wa huwa yud'a ila al-islam. Wa yafi zalunci kamar wanda ya kirkira ma Allah ƙarya alhalin ana kiransa zuwa ga musulunci? Wa man azlamu, wa man azlamu, wa man azlamu. Allah ya ta maimaita wannan a cikin Alqur'ani. Zaka malamai suka ba da amsa cewa kowanne mawkifin ake dubawa. Kamar ya zaka ga mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne ya fi wani, sai Annabi ya ce masa as-salatu fi waqtiha. Wani ya zo ya ce wani aiki ya fi, sai ce birrul walidaini. Wani ya zo ya ce wani aiki ya fi. Kowa Annabi yana duba shi ne a lokacin wani aiki ya fi masa shi. Saboda haka mai ƙarfi in ya zo ya ce maka wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Mai kuɗi in ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan malami ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan mai mulki ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan saurayi ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan budurwa ta zo ta ce wani aiki ya fi, me za ka ce mata? Idan tsoho ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan soja ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan ɗan sanda ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan ɗan siyasa ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Idan ma'aikacin gwamnati ya zo ya ce wani aiki ya fi, me za ka ce masa? Kaga kowa za ka duba a aikinsa ne aka fi buƙata, sai ka gaya masa. To kuma kowa mafi munin abin da za a gaya masa a aikinsa, a ce kai kakkai rashin ka. Alƙali ya zo ya ce wani aiki ya fi, sai a ce masa ne. Lauya ya zo ya ce wani aiki ya fi, sai a ce masa ne. Tsare mai gaskiya ko da rashin bawa ƙarya kariya. Alƙali ya zo ya ce malam wani aiki ya fi, sai ka ce kai adalci a cikin aikinka na alƙalanci, ba sani ba sabo, wanda gaskiya ta tabbata a bashi gaskiyarsa, kada a nuna san rai saboda bambancin addini ko bambancin kabila ko bambancin nasa ko bambancin launin fata ko bambancin yare. Kai aikin tsakani da Allah. Kowa kenan akwai aiki da ya dacewa a ce masa shi yafi in aka kalle shi, aka kalli yanayinsa, aka kalli aikinsa. To da haka Allah ta'ala to a wajen zalunci ma ya ce babu wanda ya fi zalunci in wanda ya hana masallacin Allah. Ku duba Allah sai ce masallacinsa ne. Duk wani masallaci na Allah ne. Da haka annal masajida lillah. Masajida an fassara shi da abu uku a can ayar. Aka ce masajida shine guraren yin sujjada din, da goshi, da hanci, da tafukan hannu, da gwiwoyi, da damatsan kafa. Ba a sauke su a gaban kowa sai Allah. Wasu ka ce masajida kuma mahallin yin sujjadar. Wasu ka ce masajida kuma ɗakin yin ibadar, wato masallatan kenan. Haka masallaci yana da girma tun da an raba shi zuwa ga Allah, idafatu tashri, a rabawa ta cewa abu ne mai girma masallaci. Don haka akwai matsaloli guda biyar ko guda shida waɗanda suka shafi masallaci. Ga wata baiwa Allah ta zo tana so ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Doma. Ina ne Doma? Oke, makarantar ta ima Doma. Da nan ke? Sai ina ce ke? Talasi. Balanga kenan ko? Kina so zaki musulunta? Kika yadda ki musulunta bisa amincewarki da ƙaunarki da sha'awarki da yardarki, ko ko wani ne ya takura ki ya miki dole? Ba wanda ya hana ki, ba wanda ya takura ki. Ke kike so ki musulunta da amincewarki. To zan gaya miki abin da in mutum zai musulunta ya faɗa, to shikenan ya zama musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce, daga yau na yarda, na amince bisa yarda ta, ba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta sai Allah. Kin yarda da haka?
Kin ce daga yau kin amince Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kin yarda da haka? Kuma kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan Maryam ne, ba ɗan Allah ba ne, kin yarda da haka? To, ya sunanki? Sunanki? Beauty? Menene? Beauty? To, yanzu ina so a da suna Beauty. A, ina ce ke Beauty ce. Kuma sai a ban miki Beauty ki ko? A canza miki wani? Wanne kike so? Maryam. Nace maimakon sunanta na da mai suna Beauty, yanzu a musanya mata da suna Maryam. Ai ita ma Maryam din Beauty ce ko? Da haka za a ci gaba da kiran ki Maryam, kuma kin zaɓo suna mai daraja, suna mai albarka, sunan wata baiwar Allah wacce Allah ya kama sunanta sau 34 a cikin Alkur'ani saboda darajarta da kuma kimarta. Har akwai sura da ake kiranta Suratu Maryam. Ita ce ta haifi Annabi Isa. Haka Annabi Isa ba dan Allah ba ne, dan Maryam ne. A shekarun ki nawa? 17 ko? Ke kike wato ke kika kike sha'awar musulunci da kanki, ba wanda ya matsa miki? Iyayenki ba za su takura miki dan kin musulunta ba? Ba su takura miki ba? Kin gaya musu zaki musulunta? Suka ce me? Suka ce abin da kike so ki je ki yi, ba za su matsa miki ba in kina so ki canza addini. Kina yin karatu? Ba kya karatu? Kwata-kwata? Ok, kin yi primary, kin gama secondary school, yanzu sai ki ci gaba da karatu kenan na addini da na zamani. To Allah ya tabbatar da alheri. Akwai mata suna nan malamai masu karantarwa, za su koya miki addinin musulunci kuma za su gaya miki abin da ya wajaba a kanki na gaggawa da kuma wanda za ki koya a hankali. To Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta maganar masallatai a cikin Alƙur'ani a cikin surori har guda 10. Malamai sun ce mafi yawan masallacin da Allah ya fakama Alƙur'ani shine masallaci mai alfarma. Kuma surar da masallaci ya fi zuwa da yawa a cikin da yake suratul Baqara. Domin aya ta 144 da aya ta 149 da aya ta 150 da aya ta 191 da 196 da 217 duka an yi maganar masallatai a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Baqara. Haka suratul Tauba aya 7 ta 19 ta 28 ta 108 duk maganar masallaci akai. Haka suratul Isra aya ta 1 da aya ta 7 duk an yi maganar masallatai. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Haka suratul Araf aya ta 29 da ta 31, suratul Fatahi aya ta 25 da ta 27, wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Kuma suratul Baqara nan ma an zo da masallaci da ma'anar jam'i a wannan aya ta 14 da ta 187 da suratul Tauba aya ta 17 da ta 18 da surar Haji aya ta 40. Sannan sai kuma inda Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Wannan an ce masallacin Quba ake nufi. Waɗannan masallatai dukkan su suna da daraja. Masallacin da muke karatu a cikin sa shi ma yana da daraja. Duk inda aka gina masallaci na Allah ne to yana da daraja. Darajar masallaci shine a yi abin da aka gina don shi, shine khamsu salawat su ne akan gaba, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, da sauran nafilfili, da karatun alqur'ani, da sallar juma'a, da koyar da ilimi, da ambaton Allah, da azkar, da sauran ayyuka da suka tabbata ana yin su a cikin masallatai. Ko masallaci wanda ya gina shi yana da lada mai yawa. Iya girman masallacinka da iya faɗinsa da iya kyansa da iya buƙatar da aka yi a gurinsa, gwargwadon ladan da Allah zai ta baka kenan.
Wanda duk ya gina masallaci, Allah zai gina makwatankwacin sa a gidan aljanna. Haka zai yiwu a ce musulmi su haɗu su gina wani katafaren masallacin da zai iya ɗaukan mutum 100,000 a lokaci guda. Abinda ba ma iya yi kenan a Najeriya, sai ɗan tsugul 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 tsugul. Amma wasu ƙasashe na musulmi in ka je, sai ka ga an yi masallaci ƙwaya ɗaya a tsakiyar gari, wanda za a nemi katafaren fili ƙato a gina masallaci isasshe wanda zai ɗauki aƙalla mutum 250,000. Kuma wannan masallaci zai zama nan ne hedikwatar musulmi, duk wani manya-manyan tarurruka a nan za a dinga yi, duk wani aiki na ibada a nan za a yi, duk wani taro na lacca ko na koyarwa ko na ilmantarwa a nan ake. Amma har mu yanzu sai dai mu tafi stadium ko mu tafi wasu gurare, amma ba mu da cikakken fili da aka ware musamman domin yin waɗannan gagaruman ayyuka na musulunci. Shi yasa kaga ƙasar Saudiya Allah ya musu albarka, ya ba su kuɗi, ya yi musu arziki, kuma ya zaunar da su lafiya, saboda ba abin da ake darajtawa a ƙasar Saudiya irin masallaci. Na taɓa ganin wani kilif na bidiyo ana faɗar irin hidimar da ake wa masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka. Aka faɗi adadin dubunnan mutanen da suke yin aikin shara, masu sharewa, masu wankewa, masu gogewa, masu fesawa, masu ɗaukewa, masu ajewa. Sannan aka faɗi cewa akwai dadduma sama da 40,000. Ha ake faɗa cewa da za a shimfiɗa dadduma a tsaye daga cikin garin Makka sai ta kai Jidda, kilomita 50 da wani abu, yawan dadduma da ake da ita. Sannan an tanadi injina masu wanke wannan daddumar, an tanadi injina masu busar, masu matse daddumar, sannan da injinan da suke busar da ita. Akwai wani an kai farko a sashi a wani inji ya karkaɗe ƙurar, sai a sa inji na biyu sai ya wanke, sai a sa inji na uku sai ya matse, sai a sa inji na huɗu sai ya busar da ita, sannan kuma sai a sa inji na biyar sai ya fesa mata turare, sai kuma a ɗauka a je a rataye inda za ta ƙarasa bushewa, sannan sai kuma a dawo da ita masallaci. Shi sa an kai sujjada sai ka ji kamar ba za ka ɗago ba. Za ka ga kowa da aikinsa, wasu aikinsu kula da ƙur'anai, an san adadin yawan ƙur'anan da suke gurin. Wasu aikin kula da ruwan Zamzam, da ƙara yawan Zamzam ɗin, da kuma sa kofin da za a sha ruwan. Wasu aikinsu fesa turare, wasu aikinsu wankewa, wasu aikinsu ɗauke duk wani abu da mai kama da datti a cikin masallaci, wasu kuma su goggoge duk wata kwana da za ta yi ƙura ko ta yana. Don haka masallacin nan a awa 24 a cikin hidima yake. Sannan akwai banɗakai dubunnai. Waɗannan dubunnan banɗakai an tanaje su saboda ko da wane lokaci ka samu inda za ka zaga ko kai fitsari ka kama ruwa. Sannan akan wanke waɗannan banɗakai sau huɗu kullum. Kullum sau huɗu ake wanke adadin yawan banɗakan nan gabaki ɗayansu. Sannan an tanaji ruwa, ba za ka taɓa ji an ɗauke wuta ko an ɗauke ruwa a cikin masallacin Makka ko masallacin Madina ba. Ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa. Sannan limaman an musu shiri na musamman, albashinsu, abincinsu, likitocinsu, lafiyarsu. Baka taɓa jin Sudais ya yi tari ba. Ko ka taɓa jin Sudais ya yi tari? Yana tsakar karatu kaga ya yi tari saboda mura? Babu, saboda kyakkyawan kulawar da limamai suke samu. Haka akwai ladanai. Ladanan nan kaga wani ladanin da irin katuwan mota da gidan da yake da shi, ya fi limamin garinku, babban limamin garinku. Amma ladani ne daga cikin ladanai kawai, amma an ba shi katon gida, an ba shi katuwan mota, an ba shi cikakken albashi, an sa likitan da zai kula da shi. Shi sa in ya ja wata maddar sai ka ga cewa numfashinka ya ɗauke kafin ka kamo shi. To saboda kula da masallaci, za ka ga manya-manyan hotel masu tsada duk an rushe su, an ƙara faɗin masallaci. Manya-manyan hotel da suke kewaye masallaci, sai kai mamakin hotel mai tsada mai hawa-hawa, amma wata ran sai ka je ka tara an sa masa fenti, an rushe shi baki ɗaya, an ƙara faɗin masallaci. To wannan kular da suke yi da baƙin Allah, da yadda ake kawo abincin sahur da abincin buɗe baki da na azumin Litinin da Alhamis, Wanda mutane ne suke yi, ba gwamnati take ba, don neman lada, wannan kaɗai ya isa Allah ya ci gaba da taimaka musu. Shi yasa kaga ko ina ya rikice, amma wannan guri har yanzu akwai zaman lafiya saboda kula da masallatai. Don kuna taimaka addinin Allah, kuna gyara masallatai, kuna taimakawa makarantun Alkur'ani. Akwai secondary, akwai primary, akwai ɓangaren tahfiz. Zaka iya digiri na ɗaya, na biyu, na uku a cikin wannan masallacin da kake gani. Ga maktaba ɓangaren littattafai, ga gurin fatawa, ga gurin tarjama. Har yanzu ma ana huɗuba zaka iya sauraron ta da dukkan yaren da kake so. An yi wani ɗan inji wanda in ka sa a kunnenka zaka ji tarjaman wannan huɗubar da ake yi. Kuma kafin a yi huɗubar ma na an buga ta, an ma sake ta a intanet, kaga abin da liman zai muku huɗuba akai yau. Wannan taimaka addini da ƙarfafa addini shi yake ka zaman lafiya a yanki, yake ka kyakkyawan fahimta, yake kiyaye kawo gurɓataccen tunani a cikin al'umma. Da haka Allah ta'ala ya ce babu azzalimi kamar wanda ya hana masallatan Allah ambaci Allah a ciki, sannan kuma yayi yunƙuri. As-sa'yu a nan zai iya ɗaukan aiki na gabbai, zai kuma iya ɗaukan aiki na zuci. Wato mutum yayi harama, ya ƙudiri niyya zai je ya rushe masallaci, ko kuma ya yi a aikace. Allah ce fi kharabiha, cikin rushe masallaci. Rushewar a nan akwai rushewa ta zahiri, shine ka je ka sa bam ka rushe masallaci, ko ka je ka sa diga ka wato rushe masallaci, ko kuma ma'anan kharabiha ka hana mutane su shiga su bauta wa Allah ta hanyar firgita su, ko razana su, ko tsorata su, ko sa musu doka mai tsanani da ba za su iya fita su je su yi sallah ba. To Allah ta'ala ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, lahum fid dunya khizyun. An fassara kharabiha a nan naqaduha, ma'ana naqaduha shine a sa diga ko a sa bulldozer a rushe masallaci, ko kuma man'u zikrillahi fiha, a hana mutane su shiga su ambaci Allah. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. An fassara wannan aya da fassarori da yawa, amma akwai guda biyu da suka fi rinjaye. Na ɗaya an ce ikhbarun ne an ahwalihim ba'da zalik. Allah yana ba mu labarin su bayan sun yi yunkurin rushe masallacin. Sai ai ce la yadkhulu rumiyu baital maqdis illa wa huwa khaifun an yudraba unuquhu. Wato barume, in ana nufin masallacin Al-Aqsa, ba zai iya shiga wannan masallaci ba sai yana firgice. Lokacin musulunci yayi ƙarfi, masallacin ya dawo ƙarƙashin musulmi, sai yana jin tsoron ka a sare masa wuya. Aw qad ukhifa bi ada'il jizya, ko an firgita shi ta hanyar sai ya ba da jizya sannan zai zo shiga masallacin. Ma'ana wannan labari ne cewa bayan sun yi yunkurin rusawa ko kuma sun rusa din, daga baya Allah ta'ala ya ba musulmi ƙarfi, suka zo suka mai da masallacin ƙarƙashin musulunci. Ya zama wancan da yake rushe masallaci a da, to yanzu kusa da masallaci ma ba zai iya zuwa ba sai a firgice. Na biyu, annahu khabarun bi ma'anal amr, ko kuma labari Allah yake bayarwa amma kuma a kunshe umarni ne ake ba musulmi. Abinda ake nufi, alaikum bil jiddi fi jihadihim, ku ba da ƙoƙari wajen yaƙin su, kai la yadkhulaha ahadun illa wa huwa khaifun, kada wani ya samu ƙofar da zai shiga wannan masallaci sai yana firgice, sai yana razane. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci da wulakanci a duniya. Na farko, anna khizyahumul jizya, za a ɗora musu jizya, revenue, za a ɗora musu haraji, ji Abdullahi dan Abbas. Wa annahu fatahul Qustantiniya, za a buɗe babban birnin su ya dawo ƙarƙashin musulmi, jimalan Suddi. Ko ɗarduhum anil masjidil haram, in kuma da waɗannan mutanen Makka ake nufi, ana nufin za a kore su daga masallaci mai alfarma. Innamal, kamar da Allah ya faɗa, babu wanda zai ƙara shiga wannan masallaci, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce ba za su ƙara shiga masallaci ba saboda Allah ta'ala ya riga ya wato danka shi a hannun masu tauhidi, an tsarkake shi, an tsaftace shi daga barin bid'o'i da shirkoki da kuma bautar Allah tsirara da cabace da tsafe-tsafe da abubuwan da ba su dace ba. Fala yadkhuluha mushrikun abadan zahiran, a fili karara mushriki ba zai samu dama Ya shiga cikin wannan masallaci ba. Kun ga wannan aya, wato in mun ɗauke ta a matsayin labari, labarin za mu iya kasa shi kashi uku. Na farko, an yi abin ya wuce, lokacin da Alkur'ani yake sauka labari yake bayarwa na abin da ya riga ya wuce, idan almasjidil aqsa ake nufi. Ko kuma na biyu, lokacin da Qur'ani ya sauka yana ba da labari, abin yana faruwa a daidai wannan lokacin. Zaka sai zama ayat ta sauka daidai lokacin da abin yake faruwa. Ko kuma na uku, abin zai zo nan gaba ne, lokacin da Qur'ani ya sauka a lokacin almasjidil aqsa baya hannun musulmi, haka almasjidil haram baya hannun musulmi, wancan yana hannun Rumawa, wannan kuma yana hannun Qurayshawa mushrikai. Sai daga baya Allah ya ba da nasara a lokacin fatahu Makka, aka karɓo masallaci mai alfarma daga hannun maguzawa, aka tsabtace shi, aka tsarkake shi, aka kwashe gumaka da suka zuba a ciki 360, aka watsar da su. Sun yi rubuce-rubuce na maguzanci, sun yi kuma zane-zane na hotuna, duk aka goge. Sun zuba kayayyakin camfi da kayayyakin tsafi da kayayyakin wato ɓaraguzansu na al'ada, duk aka kwashe aka watsar da su, aka wanke ɗakin, aka tsaftace shi. Wa tsahhir baitiya lis-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Masallacin ya dawo tsaf, aka ci gaba da bauta a Allah. To wannan in shi ake nufi abin da ya faru kenan. In ko ana nufin al-masjid al-aqsa, to shi ba a samu nasarar karɓo shi ba ya dawo hannun musulmi ba sai a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ya tura sahabbai, aka je aka yi ta gumurzu, har Allah ya bada nasara ƙarƙashin Abu Ubaidah bin Jarrah, aka buɗe wannan yanki. Waɗanda suke mukullin na hannunsu suka tabbatar cewa musulmi sun samu rinjaye, suka ce ba za su ba da mukullin ba sai dai sarkin musulmi ya zo da kansa ya karɓa. Da haka Sayyidina Umar ya shirya ya tafi, ya je ya karɓi wannan masallaci, ya buɗe, ya shiga, ya kuma yi gyare-gyare, ya kuma ba da shawarwari. To kaga a lokacin wannan masallacin ake nufi, to kaga a lokacin da ayat ta sauka labarin abin da zai zo gaba take faɗa. Kaga ya zama mu'ujiza akan mu'ujiza, ta ba da labarin abu zai faru kuma ya faru, kuma gashi wato musulmi sun ci nasara sun karɓo wannan masallaci. Daga baya musulmi suka yi sakaci, wannan masallaci ya ƙara fita daga hannunsu. Lokacin Salahuddin al-Ayyubi, gwamnatin Ayyubiya, su ma suka yi yunkuri suka sake ƙwato wannan masallaci wanda ya ci gaba da zama a hannun musulmi har tsawon lokaci wanda bai fi shekara 70 baya ba, shine aka sake ƙwace shi daga hannun musulmi. Shine kuma yanzu za ku ga ake ta ɗauki ba daɗi tsakanin Falastinawa da kuma Yahudawa. Kowa yana so ya mayar da wannan birni da wannan masallaci yake ciki ya zama shine headquarter. Su Falastinawa suna cewa headquarters su shine Qudus, su ma Yahuda suna cewa headquarters su shine Qudus. Duk kuma maganan Qudus ɗin nan maganan wannan masallacin ake mai tarihi, wanda annabawa ne suka gina shi, annabawa ne suka jaddada gininsa. Don haka kaga kenan masallaci tarihin gina shi ma duk gini ne na annabawa. In ka dubi masallaci mai alfarma, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam su suka gina wannan masallaci. In ka kalli masallaci wato mai alfarma, shi ma an ce wanda ya fara gina shi Annabi Ishaqa, daga baya kuma Annabi Suleiman ya sa aka yi masa gini irin na dutse, gini irin mai ƙarfi wanda ake irin na zamanin lokacin. To kuma an ka ɗauki masallacin Quba, shi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai suka gina shi. Da haka duk ranar Asabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan fita ya je ya kai ziyara masallacin Quba ya yi sallah a ciki. Har akwai hadisi da Ibn Majah ruwaito wanda Sheikh Albani ya inganta shi, cewa duk mutumin da ya alwala daga gidansa ko masaukinsa ya tafi masallacin Quba ya je ya yi sallah raka'a biyu, Allah ta'ala zai bashi ladan kamar ya je ya yi umara.
Haka shi yasa a cikin gurare da ake ziyarta a cikin Madina, guraren ziyara a Madina iri biyu ne, akwai na ibada, akwai kuma na tarihi. Na ibada ɗin guda shida ne, ko kuma guda biyar ne. Na ibada guda biyar ne. Na ɗaya, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, masallacin Quba. Waɗannan su ne suka tabbata da nassi wanda ya tafi gurinsu ya yi ibada. Amma irin Masjidil Qiblataini, Masjidil Gamama, Masjidil Bilal, Masjidil Saba'a, Masjidil kaza, wannan ko ka je ne kawai dan ne a ka shakata, ka kuma ka kashe kwarkwatan idanka, ka je ka ga abin. Amma na ibada wanda za a baka lada shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Quba. To sannan sai kuma ziyara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar. Mutum ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masallama, assalamu alayka ya rasulullah, fidaka abi wa ummi, jazakallahu anna wa anil islam wal muslimina khaira. Kai wa annabi salati, ka wa annabi addu'a, ka kuma yaba wa annabi sallallahu alaihi wasallama yadda rayuwarsa gaba ɗaya ta tafi wajen karantar da mutane da ilmantar da su addinin Allah.